Da yake muna magana ne akan sha'anin tuba da sharuɗanta na kamala da sauransu da sauransu, sai ma mai ce hal sami'ta qissata shab alladhi yanbashil qubura fi ahdi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don yana magana ne akan cewa ko mun zunubin ka kar ka yanke ƙauna kuma kar ka fitar da rai, saboda idan ma ayyukanka ba su kai Allah ya karɓe ka ba, inda ya ga gaskiyan niyanka to shi zai sauka daga haƙoƙinsa, ma'ana Allah zai yafi haƙoƙinsa. Tun da dai yar gajeruwar rayuwarka ba za ta iya maye gurbin abin da kai wanda ka ɓata ba, ko kuma wani dalili ya shigo kamar rashin lafiya misali, wanda zai sanya ba za ka iya duk abin da ka ɓata ka gyara ba. To inda Allah ya ga gaskiyanka sai ya tanazalu an hukuki, sai Allah shi sai ya sauka daga haƙoƙinsa, ma'ana sai ce ya yafe, tunda dama zunubin ba yana cutar da shi ba ne, zunubi ba yana cutar da Allah ta'ala ba ne, illa dai kawai ya ce kar ka yi ne bisa gwaji da jarabawa, daga ko za ka bi shi ko ba za ka bi shi ba. An lura ai, idan aka baka lauje, an san lauje? Yawwa, sai aka samu itaciyar kuka ƙatanya, ka san galiban itaciyar kuka takan girma da yawa, mutum ba zai iya rutsa ta haka da hannu ba in ya buɗa. To sai aka ce ka sare wannan itaciyar kuka ɗin. Don kai mai biyayya ne sai ka ce to, sai kai ta tayi, kai ta tayi, ba yau ba gobe, kai ta tayi. In ka gaza ta yi wa an haka gaskiya ka sai a ce to shikenan bari dama gwada ka aiki. Ko? Yawwa, sai a ce to shikenan bari dama mun gwada ka ne, to shikenan yanzu ba sai ka sare itaciyan ba. Amma tun farko ka ce ba za su saru ba, ko ba za ka iya ba, ko ya za a yi lauje ya sare. An san lauje abin da ake yankan ciyawa da shi. To abin nan ka yi biyayya kenan. To shine aka ce to ka yi bakin yinka, ka yi bakin ƙoƙarinka. In ka yi abin da ka iya yi saura shi kenan sai Allah ta'ala ya dama ɗa'an ba tana amfaninsa ba ne, zunubin kuma ba yana cutar da shi ba ne. Kuma duk abin da za ka yi dai kanka zai dawo, haka ba iskali. To sai ce don ya kawo maka misali na irin wannan, ka ji labarin Nabash, wannan yaro wanda yake yambushul kubura, wanda yake haƙe kabura. In aka rufe mamaci sai ya faki dare sai je haƙe kabarin ya cire likafanin ya tafi ya sayar. Wannan ai yana faruwa a cikin al'umma. A yanzu ana, amma da ta fuskacin sirce-sirce. A yanzu ana haƙan kabari a ciri gaɓaɓuwan mamaci domin a je sihiri. Wani lokaci jijiyan kafa, wani lokaci ta wuya, wani lokaci idanu, wani lokaci gashi nan dai gashi nan wani gashi da sauransu, a je a yi sihirce-sihirce. Wannan yana faruwa sosai a wannan lokacin namu, a cikin wannan al'umma musulma yana faruwa sosan gaske. So ba abin mamaki ba ne in shi ya taƙaita akan likafani ko? Eh. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, an ce shi wannan Nabash ɗin ya kasance aiki sana'ansa kenan ko aikinsa kenan. To ran nan sai aka wayi gari an kai wata mamaciya, ya haƙe kabarin ya tono, ya ciccire likafanin. To sai ga kuma sai shaidan ya ruwaita masa mummunan abu, saboda ya ga kyawanta da sigan jikinta da sauransu. Shikenan ya shirya kuma ya aiwatar da shaidancinsa. To shine bayan ya tashi zai tafi sai ji sautin matan. Na ci haba bawan Allah, mutane na su wanke ni kamar ni cikin datti, mutane su suturta ni kamar ni tsirara, kai da Allah. Kasan su mutane aka ce kai, galibin mutane aka ce kai da Allah sai mutum ya ɗauka kaman wasa ake. In aka ce Allah ya isa, sai ya kyalkyace da dariya. Eh, wato abin da ke ma'anan Allah ya isa shine ko da kotun duniya ba zan je ba, domin kotun Allah na sama da kotun duniya. Wato har kotun duniya ko da za ta yi hukunci, yanzu na bar ma Allah ya yi.
Shine ma'anan wannan, ba kotun alkali mai naɗi ba ko alkali magistrate ko wani abu mai kama da haka. Ka tattara baki ɗaya ka miƙa wurin hannun Allah ta'ala. To shine ba. To sai ta mai wannan Allah ya isa din. To shine hankalinsa ya tashi, hankalinsa ya dawo cikin jikinsa, ya mauta, ya shiga daji yana kuka, yana zuba ƙasa ga kai, yana ta damuwa kwana da kwanaki, ba a san inda yake ba, ita neman sa. To shine sai aya ta sauka wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alladhina idza fa'alu fahishatan dhakaru Allah fastaghfiru lidhunubihim wa yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa ya'lamu ulaika jazaohum ko jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wayannan da suka aikata mummuna sannan suka tuna abin da suka yi ba daidai ba ne, sannan suka koma ga Allah, to Allah ta'ala yana yafe musu, amma yana musanya musu da aljannatai. Kaga rudufin Allah. To shi manzo Allah sa aka nemo shi, aka yi masa wa'azi kuma aka gaya masa cewa Allah ya karɓi tubansa. To haka Allah ta'ala yake da rahama. Amma kaga dubun mummunan laifin da ya ta'addan da ya babba ne. To amma ka gani, saboda Allah ya ga kyakkyawan niyansa da tuba, sau aka sai zama zunubinsa bai fi ƙarfin Allah ya fi masa ba. Ba zunubin da ya fi ƙarfin Allah ya fi. To shi ne. To wannan kenan. Akwai mutane irin waɗannan da yawan gaske. Kuma wani wanda aka ba da labarinsa shi ma kaman abin da ya faru da shi kenan shi ma, amma shi bai aiwatar ba. Tafiya a jirgin ruwa ake haka da mutane cikin jirgin ruwa, sai jirgin ruwan ya karye, sai mutane suka salwanta, har da ita da matar da mijinta. To sai mijin ya salwanta a ruwa da sauran jama'a, amma ita ta tsira. Sai ta tsinci kanta a wani jazira, shine kamar tsibiri haka. Tsibiri shine inda ruwa ya zagaye, ƙasa ce amma ruwa ya zagaye ta, mutane suna rayuwa a wajen, ana ce masa jazira. To shine sai bata ankara ba kawai sai ta ga wani dan fashi, dama ya damu jazira din, kuma duk wani alfasha shi aikin sa ne, kuma ya tilasta ta saboda ba da ta iya. To shikenan ya kusa kai ga bukatansa, sai ta daga hannunsa ta sama. Ya ce miki menene? Ta ce ina gaya wa Allah ne. Ya ce baki wannan abun baki taba yi tun da yake? Ta ce tun da Allah ya taɓa ta san wannan abu ba. Ya shiru, ya ce to tun da ga wannan yarinya ta ji tsoro har tana makyarkyata, to ni ya kamata in ji tsoron Allah. To shi kuma shine wa'azinsa. To shi kuma daga nan sai ya zama shi kuma Allah ta'ala ya karɓi tubansa. Wakace ma da ya fito yana tafiya nan sai ya haɗu da wani rahibi. Rahib shine da Kirista wanda yake cikin ɗaki, ya keɓe kansa yana ta ibada, ya bar gari. Sai suka tafiya ta haɗa su a hanya, na tafiya na tafiya na tafiya. To shikenan sai shi ana matsanancin zafin rana, ana matsanancin da ya ga shi wannan rahibin ya ga kaman yaron nan kaman bawan Allah ne. Sai ce ko za ka yi mana addu'a mu samu sauƙin zafin ranar nan? Sai ce to ai kai ne malam, ni ba malam ba ne, ni mujrimi ne, mai laifi ne ni, ya zan yi addu'a wa Allah ya karɓa? Sai malam ya ce to shikenan, bari in yi sai ka ce amin. Sai malam ya addu'a, mujrimi ya ce amin. Aka kama hanya, sai hanya ta rabu biyu, kuma kowa da inda zai nufa, wannan zai je wuri kaza, wannan zai je wuri kaza. Sai girgije ya zo ya musu inuwa akai. Kamun su kai wurin maraba hanya, sai girgije ya musu inuwa aka. Da aka je maraba hanya, ashe shi wannan babban malami yana nan cikin sake-saken zuciya sai na cewa wane mutane, wane mutane, ka gani mana ana yin addu'a Allah ya karɓa, da yin addu'a kaga Allah ya karɓa. Yanzu gashi cikin girgije muke tafiya. Da aka je maraban hanya sai girgijen ya bi yaron ya bar malam. Sai malam ya tafi cikin rana, sai girgije ya bi yaro. Ya zama waliyi, ya zama ya karɓi wurin Allah. Ashe kaga zuciya ce, ba karatu ba ne, ba ilimi ba ne, ba tarin aiki ba ne. Ya danganta ga mizanin nadama da Allah ya gani a cikin zuciyar mutum, to sai karɓe shi. Wannan kenan.
To akwai irin wayannan kisoshi da yawan gaske. Akwai wanda ya zo ya sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha, ba a gama sallan ba ya sheka, ya yi laifi, ya zo ya tuba. Aka shiga sallan magariba, aka karanta idza zulzilatil ardu kawai, kamun a gama shikenan ya tafi, ya ci gagarin kuna. Ana ce musu qisasul khaifina, suna nan da yawa kisoshin masu tsoro, matsorat, masu jin tsoron Allah, suna da yawan gaske, qisasul khaifin. To akwai su. So zuciya Allah ke kallo, zuciya ita ce komi da komi. Ayyuhal aziz, inna tariqal haqqi sahalun wa basit. Hanyar Allah sauƙaƙaƙa ce mai sauƙin gaske. Sahal da basit kusan ma'anan su ɗaya. Sahal abu mai sauƙi, basit shi ma sassauƙa, amma da kwai bambanci saboda larabci na da gwaninta. Abu basidi shine wanda haka yake kawai, shikenan a ce haka yake, kamar naturally haka. An lura ai. Sukan masu irfani sukan ce Allah ta'ala Allahu basit, Allah ta'ala basidi ne, wato yadda yake haka yake, bai da gabas, bai da yamma, bai da kudu, bai da arewa, bai da sama, bai da ƙasa, bai da rana, bai da wata, bai da yini, bai da awa, bai da minti, bai, inna Allaha basit, yadda yake haka yake, shikenan, shine ma'anan basit. Allah basidi ne, shine. Walakinahu yahtaju ila intibahin yasir, amma dai abin da ake buƙata shine mutum ya dan falka ko kaga, mutum ya ji akwai matsala. Amma mutum yana ta abin da ya ga dama bai jin akwai matsala, to ba ran da zai tuba, bai ma kama hanya. Amma yana jin akwai matsala to zai kama hanya. Fa yajibu al'amalu, saboda haka wajibi ne mutum ya aiki, la'anna tabatu'a, domin nawa jinkiri shine at-tabatu'a, al-butu nawa saibi, la'anna tabatu'a wa taswif, saufa saufa, gobe zan yi, jibi zan yi, ga ta baɗi baɗin Allah ya kai mu. Wanda ke sauraron watan Rajab ya zo ya yi, ai kaga yanzu kuma mai sauraron watan Rajab na baɗi ko shi insha Allah in Rajab ɗin baɗi ya kama, daga nan zan fara azumin wata uku. To Allah ya sa aka yi Rajab ɗin. Taswifi kenan. To wa gaya maka in an kai Rajab ɗin baɗin kana nan? Wace in Rajab ɗin baɗin ya zo kana da lafiya? Wace in Rajab ɗin ya zo? Wace in Rajab ɗin ya zo yanayi zai ba da kai? Ko? To kaga taswifi kenan, shine taswif. A'a, tunda yanzu ka ankara, yanzu zaka fara. Yau 12 ne? Yauwa, to yau 12 ga wata, sai ka fara daga yau inda kana so ka yi. Sai a baka hadda ladan bayan da baka samu ka yi. Ba zai ka ce sai baɗi ka fara daga 1 ga wata ba. Saboda ba a san taswifi. Haka kuma wurin ayyukan alkhairi ma ba a san taswifi. Kana da gurin kai wani abu na alkhairi, ko ka saya ma wani miskini gida, ko ka bashi jari, ko kai wani abu, wani aiki da na alkhairi da kake kudirin kai, to ana so ka gaggauta kada wani abu ya zo ya hana. Yanzu misali mutum yana so ya sai ma wani gida ko ya bashi jari ko wani tallafi ko wani abu mai kamata, ko gyara masa gidansa, ko gina makaranta ko aji. Sai aka zo canjin kuɗi, Buhari ya riƙe kuɗin. To yaya? Ina maganan ginin gida kuma ko makaranta, ina to ga gani? So in ka tashi za ka yi abu ka gaggauta ne kawai. Magana ta wuce shikenan, an yi wannan an wuce wurin. An lura ai, in ba haka ba sai na dama. Hariri a cikin Muqamatul Hariri, Abu Zaidi shine kaman actor ɗinsa, actor ake cewa ko jaruminsa. Law khuyyirta ko law khuyyirtu bainal fiddati wal qaddati la khatartu al qaddata al fiddati li'anna lil ghadi badawat, lil ghadi badawat. Da za a ce ga wannan tsakuwa ce ga ta yanzu, in kuma baka son ta ka bari goben baka azurfa, ka bari sai goben baka, ya ce karɓi tsakuwar, manta da azurfan, karɓi tsakuwar, inda akwai abin da za ka yi da karɓar ta kawai, saboda gobe na iya canza komai. A wai gari abubuwa sun canza, tsakuwar ba zai iya baka ba.
Ko ya nemi tsakuwa ta ɓace. To shine fa inna lil gadi badawat. So ba a jinkiri da aikin alkhairi. To sai ce wa mada'afatul ma'asi fi kulli yau, ga tasawifi ga lodi. Mudha'afa lullunkawa. Ga taswifi shine gobe zan yi, jibi zan yi. Sai kuma ga lodi, mutum na karawa, yana ta ƙara lodi, yana ta ƙara lodi. Ka gani? Tab'asu ala su'ubatil amr. Wannan yana sa abu ya wahala, tuban ya wahala, sai ya gagara, tuban sai ya gagara. Allah Allah ka yafe mana. Amma da ibalu ala amali, amma in mutum ya fuskanci aiki, wal azma, da kuma yi azama, himma kenan, ala islahi suluk, ya gyara ɗabi'unsa, wa nafs, ya gyara kuma ruhinsa, ɗabi'unsa da ruhinsa, ya gyara ɗabi'unsa, ya gyara ruhinsa. Fa yuqarribu tariqa, to wannan yana kusanto da hanya, wa yusahhilu al-amala, yana kuma sauƙaƙa aiki, yana sa aiki sai ya sauƙi. Ana cewa wuya aiki ba fara ba, ce sannu sannu kwana nesa. To haka nan ne, to mutum ya fara a hankali a hankali a hankali, sai Allah ya mai tawfiki, sai yi da yawa. Amma in ya ce sai ya taru yayi, sai ya kasa. To shine to wannan kenan. Jarribhu, imamu ya ce ka jarraba wannan shawara, ka jarraba ta. Wa amal fil ittijahil mazkur, yadda na gaya maka ittijah, abin nan direction din da na nuna maka, hanyar da na saka ka fita ka gani. Fa idza hasulta kenan ala natijati, in ka samu natija, ta bayyana laka sihhatul mawdu, za ka gane da gaske nake, abin da ke ga maka gaskiya ne. In ka fara jin canji a tunaninka da ruhinka, to za ka gane da gaske nake abin da nake gaya maka. Da ma irin abubuwa da za ka riƙa gani na mafarkai masu kyau da bushara na Allah ya kama hannunka. An lura yau. Wa in lam tasil ila natijati almutawakhat, in kuma baka kai ga wannan natijar da ake sa rai ba, almutawakhat wanda ake sa rai, ana sa ran a samu natija sai ba kai gare ta ba. Fa inna tariqal fasadi maftuhun wa yadul mudhnibi tawila. To fa hanyar fasadi nan fa buɗaɗɗiya ce. Wato in ka fidda rai ka ce abin ba zai yiwu ba, to fasadi fa nan kuma yana jira. In ba a yi na ƙwarai ba, za a yi ba na ƙwarai ba. To shine yawa, in ba a yi na Allah ba, za a yi na shaida. Wannan ka'ida ce. Waidul muznibi tawila, hannun mai laifi kuma dogon hannu ne, duk inda laifi yake sai ya kakaro shi, sai ya koyi bi shi je inda ake yin shi, ya tsallake masallacin ungosu ya je hotel, kuma tafi nisa. Ko a masallaci minti nawa zai ana sallah jami? Minti 15 akalla, amma sai ya je hotel da ƙarfe 2 dare, bai magariba bai isha'i ba. To da irin wannan ga sunan da yawa abubuwa. Wa amma al-amran al-akharani al-khamis wa sadis, abubuwa na biyar da na shida wanda imamu ya faɗa, wannan al-mazkura ne fi riwaya, wanda aka faɗe su a cikin riwaya nan al-manqulata an nahjil balagha, wanda aka samu daga zancen Amirul Mu'minin alaihi salam al-mutaqaddima, wanda suka gabata muka karanta cikin wannan nassi din. Alladhani zakarahum al-imam Amirul Mu'minin alaihi salam, wanda Amirul Mu'minin ya faɗa, fa huma min shuruɗi kamal taubati, wannan suna daga cikin sharuɗan karɓan tuba na mutum. Shine wato ainihin a ɗanɗana ma jiki abin nan, yadda jiki ya ji daɗin sabo, to a ɗanɗana masa kuma a yi masa punishment, a yi mai horo har ya rami ko sannan kuma sai mutum ya ce to astaghfirullah a wannan lokaci din. To sai ce fahuma min shuruɗi kamala tauba wa taubatul kamila, wa taubatul kamila, sannan kuma yana cikin cikakkiyar tuba. La'anna tauba la tatahaqqaqu wa la tuqbalu min dunihima, ba da wannan abubuwan ba to ba za a karɓi tuban mutum ba, ba ta karɓu ba. Ba za ta karɓu ba, amma zai gaya mana yadda za a yi. Bal inna tauba min dunihima laysat bi kamila, kai tuba ma ba cikakka ba ce in dai ba wannan ginshiƙan guda biyu. Ilam anna li kulli manzilin min manazilis saliki maratiba wa darajatin. Ka sani Kowane masauki daga masaukan masu tafiya, kowane zango daga zangonnin masu tafiya zuwa ga Allah. An san manazil ko? Manzila, manzila. Manzila shine wani abu da mutum zai hau. Almisali, yana sallar dare, ya lizimci sallar dare, yana ta sallar dare, ta zama masa jiki, kuma ya samu amfanin sallar dare. To zai iya, wato zai riƙa jin wani shu'uri da wani nau'i na kusanci da Allah Maɗaukakin sarki, kamar ya taka wata manzila ne wanda yake inda zai bari zai sauko ƙasa, ya zama wani abubuwan sun tafi ba jin su. Ko mutum ya saba karatun Alƙur'ani, kuma karatun Ƙur'ani ya fara tasiri ga jikinsa ta inda in bai yi ba baya jin daɗi. Yana ganin wasu abubuwa na alkhairai suna shigo shi ba saban ba, yana wasu abubuwa ba saban ba, shi ma manzila ne. An lura ai. Manazil da yawa suna nan, manazil da yawa, irin su haddasu, irin su jin kamshin turare ko, shi ma manzila ne. Ko mutum za su ji kamshin turare na bugawa, kuma bai ga wanda ya sa turare shi bai sa ba, kuma bai taɓa jin irin wannan kamshin ba, shi ma manzila ne. Manazil da to akwai maqamat, akwai manazil, akwai maqamat. Manazil su ne irin wayannan abubuwan da in an bari sai asar ɗin sai ya tafi, tasirin sai ya tafi. In ana yi sai asar ɗin yana nan. Wato ya zo wannan manzila ɗin, yanzu ya zo wata, yanzu ya zo wata, haka. To har ya je maqamat. Maqamat shine inda in ya zo wurin wannan abun bai tafiya, yana nan dindindin, ya zama kayansa kawai, ya mallake shi, ya zama masa ɗabi'a. To maqami kenan, maqamat kenan. To daga cikin manazil na abin nan da darajoji ta ikhtalifa hasab ikhtilafi halati qulubihim, sukan bambanta dangane da bambancin zukata, daidai gwargwadon zukata, gwargwadon yadda mutum zai samu tasiri. Abinda wani zai mu tasiri, wani bai mace tasiri. An lura ai, hatta cikin ibadodi da zikirori akwai azkar din da ka fara za su yi maka, za ka ji tasirinsu, ko salati, ko istighfari, ko tasbihi, ko la hawla wala quwwata illa billah, ko karatun alqur'ani, ko wani kuma in kana sai kai ta tayi baka ji tasirin sa ga jikinka ba, ga ruhinka ba. Wani ku kana fara za ka ji tare da tasirin. Kuma wannan salati ya fi wannan abin nan miza ɗin. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fi wannan miza ɗin, miza shi ta fi yawa. Mutum na yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, abubuwa za su cancanza masa da yawan gaske.
صلاة على محمد وآل محمد.
Wata fa'ida daga salati shine ba a biyan bashi da salati. In an je aka auna ayyuka, za a ɗauki sallah a biya bashi, azumi a biya bashi, infaki a biya bashi, sadaka, zumunci, duk a biya mutane ba su sukansu, amma ban da salati. Shi salati ba a taɓa shi, salati annabi ba a taɓa shi. Ka gani? Saboda haka wannan zalika fadlullah yuti man ya shi salati ba a taba, sai Allah ta'ala ce ni zan biya, ni zan biya. To sai Allah ta'ala ya biya ma mutum. Ko da an taba sallah komai ya kare, amma salati na nan, to sai Allah ta tuni zan biya, sai ya biya bashi, sai a bar ma mutum salatin, sai a kai shi mahallin masu salati.
صلاة على محمد وآل محمد.
Ka gani. Ma
صل على محمد وآل محمد.
To sai ce wa inna ta'iba idza arada wal bulugha ila martabatil kamal. Idan shi mai tuba yana so ya je mahallin da yake na kamala ne, fala budda min tadaruki ma tarakahu, to ya ruski abin da ya bari. Yawwa, kar mutum ya ce to shikenan, da ban cika tsara sallah cikin lokacinta ba, daga yau zan fara tsara sallah cikin lokacinta, ko kuma a da na bar salloli sun wuce ni ban yi su ba, amma zan rama. Yana yin farilla yana ramuwa, yana farilla yana ramuwa. To kada ya ce sai nan gaba zai rama, ko kuma ya ce a za su shiga cikin falala, a ya ramo su. Mun yi magana akan malam dan masani, wannan mai masanawa, masanawa ka san unguwar masanawa, to ai daga dan masani ne. Shi dan masani bawan Allah ne, mutumin kirki. Shi kenan sai ya ankara cewa daga baya bayan shekaru Ashe alwalarsa ma bata yi ba, saboda bawali na ɗan ɗiga bayan alwala, bawali na ɗigan masa. Ashe akwai yadda ake a tsarkaka daga bawali kamun a yi alwala, shi kuma bai sani ba. To da ya sani ɗin sai hankalinsa ya tashi, sai ya kirgo shekaru masu yawa ya gaci duk ya sun tafi haka. To sai ya ɗora aniyan gyarawa, ya yi sahihan alwala, sannan kuma ya ci gaba da ramuwan sallah ɗin. Kamun ya kammala wannan sallolin, Allah ya sa ya maida shi babban wali, mutane na bukatuwa yanzu zuwa gare shi saboda wannan kyakkyawan niyan ta komawa zuwa ga Allah ta'ala. Kaga ga unguwar ta wanzu, zuri'ar shi ta wanzu, sunansa ya wanzu, aikinsa ya wanzu. To ka gani malam, saboda ya ɗora aniya tsakaninsa da Allah, ya bai so ya haɗu da Allah da wannan. Wannan shi ne abin da muka ji daga kissansa, wata daga cikin kissoshinsa, Allahu alamu da sauran. To wannan kenan. To sai ce fala budda min tadaruki ma tarakahu, dole tadarukin abin da ya rasa. Wa tadarukul hudud aidan, huzuz, hazz, jam'in hazzi, hazzi makan ce wani yana da hazzi, to ma'ana rabo, rabo. Ita huzuz ɗin nan huzuzun nafs ake nufi, huzuzun nafs. Menene huzuzun nafsi? Shine jin daɗin rayuwa, sharholiya. Daga cikin abin da ke huzuzun nafsi, tana son ta ji daɗi, tana son ta sha mai daɗi, tana son ta ci mai daɗi, tana son ta kwanta wuri mai kyau, tana son ta hau abin hawa mai na alfahari, tana son ta sa tufafi, tana son ta ga ko da yaushe tana walwala. Shine huzuzun nafsi ko yawa hazzi huzuz an-nafsaniyati na ita nafsu allati lahiqar bihi ayyamal athami, wanda mutum ya cin karo da su lokacin da yake aikata laifuka wal ma'asi. Wato ya ci duniya sa bisa tsinki, ya kece ni, ya yi duk abin da ya ba da, ya zama ba da burki. Wa zalika bisa'i limahawi kulli al-athar al-jismiyya. To sai ai ƙoƙari a shafe wannan athar din da jiki ya samu. Idan ana cin nama jiki zai tsiro ko naman jiki zai karu, haka ne. To haka hadda kallace kallace da jiye-jiye duka, kallace kallace da jiye-jiye. Idan ya ji waƙoƙi da yawa sai ya ci jin karatun Qur'ani. An lura ai. Idan ya yi gane-gane da yawa sai ya riƙa buɗe mushafi, littafin Qur'ani yana karantawa. In ya yi surutai da yawa sare zubas, yanzu sai ya koma istighfari. Kowane abu ana maganinsa da kishiyarsa. To sai ya shafe wannan asar din har da gane-gane wanda yanzu suka zama matsala. Kana gidanka kana ganin su da talabijin ne da waya ne, ga su nan dai, ga su nan, ga su nan, gane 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 gane. Saboda mene? La'anna al'aina baridul qalb. Ido shine masinjan zuciya. Abinda ido ya gani zai ɗauka kai ma zuciya. Ko baka wajen aka ce kaza sai ya dawo maka da shi. To yana wannan abin yana nan. To shi ake so ka goge. An lura ai. Lokacin da yake sharholiyarsa a inda suke sharholiya da abokan sharholiya, yanzu ya bari wajen shekara 5 ba ruwan shi da wannan. To amma in ya tuna sai abin ya dawo, sai ya ga gashi ga wurin ga lokacin gasar da yake. Shine asar da su ake so ya goge wayannan abubuwa din. Ko da ba duka ba, ya mantar da wasu. An lura ai. To shi wannan shine asar aljismiya na jiki war ruhiyya da na ruhi, allati hasulat fi mamlakati jismihi, wanda ya faru a cikin fadan jikinsa wa nafsihi da ruhinsa, min jarra'i dhunubi, saboda zunubin nan, hatta ta'uda nafsu masqula, har ran ta koma kamar an goge ta. Saqala shay'a, kaman aka samu ƙarfe mai tsatsa sai aka sa masa bros, aka goge aka goge sai kuma yana kyalli. To shine ma'anan wannan. Wato wannan duk abin da ke tsatsan zuciya da wannan abubuwan da mutum ya ji can da duk a goge su ta hanyar da'a. Mas'ula kama kanat fi ba da al'amr, sai ta koma yadda take da kamin a shiga cikin wannan lalura. Wata udul fitratu ila ruhaniyata, sai fitrar mutum ta koma yadda ruhin ta yake tun asali. Tun asali sai mutum ya koma kaman zuciyar jariri. Ka gani fa. Cikin littafin Imam na Nake sunansa na littafin ɗan ƙarami na Jihadul Akbar. Cikin Jihadul Akbar ya ce in aka je za a abin da mutum za a duba hannayensa sai a gansu kaca-kaca. Da konan mutum na iya gani, wanda Allah ya hore ma zai iya gani. Atla Bahajati yana ganin mutum yadda yake zahirinsa. Masallaci kamar a kabbara sallah sai ya ga kare ya shigo har da rawani, ko ya ga alade ko alhanzir ya shigo har da rawani da tasbaha. Shehu Usmanu ta gaban labara mata in aka aje abinci to yana jin warin haram ciki, yana jin warin haram. In mutum ya sanyo riga akwai haram ciki, shehu yana jin wari, yana jin warin haram. To kaga to ballantana kuma a ce wannan a lahira ne ko? Sai ta koma fidirarta, wato ta koma fes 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 ɗinta. Kama kan fi badal amr ta udul fitra ila ruhaniyatiha al-asliya wa tahsulu lahu at-tahara al-kamila. To sai a samu tsarkaka kamila, cikakken tsarki, din ya tsarkaka kenan. Laqad alimta bi anna li kulli ma'siya wa mut'a in ikasun wa asrun fi ruh. Wannan shine bayanin da muka yi. Ka sani cewa kowane sabo da kowane jin daɗi yana da in ikasi, ma'ana yana da abin nan, me za a ce mashi, consequences ko repercussion. Me repercussion? Sakamako, consequences, abin da ke biyo baya. Ba sakamako mara kyau, yawa shine consequences. To mara kyau, sakamako mara kyau, to shine. Li kulli ma'siyatin wa mut'a in ikasun wa asrun fi ruh. Ba ganin sabo ba, ko wani abu ya gani, ko ji wani kiɗa ko wata waƙa mai daɗi, to in aka je lahira sai a ce to da za a bashi rabo na aikin kunnai kamar kashi 80 misali, sai a ce ya koma 50, saboda duk ya ji daɗinsa duniya, duk ya ji waƙe-waƙensa duniya. So akwai wasu waƙe-waƙe na musamman da kaɗe-kaɗe na musamman a aljanna wanda shi ba zai ji su ba. Matta'atun, me nake cewa? Matta'atun bil hayatid dunya wastamta'tum biha azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Duk kun cinye daɗin ku cincin duniya, kuma kun hole, kun more. Duk kun cinye daɗin ku duniya kuma kun more. Wannan kafirai za a gaya mawa. To amma muminai ma shi yasa ake zuhudu. Zuhudu shine takaita ma rai daidai bukatan mutum, ya daidaita kansa da sauran mutane, ko da da halin da zai zarce su. An lura ai, shi ake ce ma zuhudu. Zuhudu ba talauci ba ne, zuhudu ibada ce. Manzo Allah shine shugaban masu zuhudu. To me manzo Allah ya rasa? Wanda ke da Allah me ya rasa? To ka gani, zai ce ina son abinci sau uku a daga aljanna kullum, haka za abin da za a yi kenan. To shine saboda haka ko gani mutum ga wani abu na duniya ya kyale-kyale ya ɗaukan masa hankali, daidai gwargwadon yadda ɗaukan masa hankali wannan sakannin ya bar Allah ya koma kallon wannan, to shi ma za a rage shi, za a cire. An lura ai, daidai wannan abu ya ɗaukan masa hankali, daidai wannan rabon sa da ya tafi. To haka kuma jin daɗi, daidai abin da ya ci ya hole ya more, ya ci abin da yake so, ya sha abin da zai ci banza, ya ci wofi, daidai abin da za a rarrage mashi kenan. Ya cancanta shiga aljanna, amma za a yi deduction, za a ciccire abubuwa. Kasan ko albashi aka ce za a yanke a jikin albashin mutum, za a yanke wasu abubuwa, ai kaga akwai matsala ko? To ka gani ba, tunda ko nan kaga an rage albashi, kana sa ran wani wuri ka farke ko a dawo maka da shi wata rana, ko a ƙara maka abin nan. To can fa shikenan, abin da mutum ya je da shi shikenan, ba maganan ƙari ko wani abu, shikenan.
Sai a daddatse. To shi saka bayan Allah suke ɗaukar matakai na tsantsini da taka tsantsan, ba dan ba su son su ji daɗin duniya ko akwai abin da suke kallo. Ba dan ba su son su more ba ko su hole, an halicci rai dan ta more, tana son ta more, su mata su haka take, amma sun taka mata burki. Sun taka mata burki saboda abin da suke kallo can gaba. To wasu kuma su sun manta da ma akwai gaban ma baki ɗaya, nan ɗin kawai suke kallo. To shi ne. To sai ke cewa kama ƙarya hasul atharun fi ba'd dhunubi, kamar da yake faruwa akwai tasiri a cikin wasu zunuban, walla za'id da abubuwan jin daɗi fil jismi a cikin jiki. Wannan fa ana magana halal fa, abinda mutum ya ci na halal. An lura ai. Fala budda lita'ibi ayyan tafida, dole ne shi mai tuba ya bore, intifada, bore, dole ya yi bore. Wa yasta'sila tilka al-athari, ya tumbuke wa'annan athar din, waya kuma bin riyadal badaniya, to sai riyada badaniya. An ce riyada badaniya zahiri mu abinda muke gani shine tsalle-tsalle da guje-guje, shine riyada badaniya ko? To akwai na shi ma din ana son a yi din, ana son a yi riyada badaniya din. Eh, ko abin da ake ce har wala ko sassarfa. Eh, to shine war ruhiyya, sai kuma ta ruhi. Akwai ta ruhi, akwai ta gangan jiki. Hatta ta zulu minhuma kullu tabi'at, sai zama dukkan abin da ya manne jikin an rabu da shi. Tabi'at kenan, abubuwan da ake bukata ake bin sa bashi ya tafi. Wa mudha'afat, da kuma abin nan sakamako. Eh, abin nan sunan shi mudha'afat. Mun sha faɗan wannan, ba mu da shi da Hausa sosai ko? Mudha'afat, kaman mudha'afat shine kaman ai mutum allura ta bada wata ma'ana. Reaction shine mudha'afat. Da zama irin reaction din zunubi. Eh, al khataya wal atham, na kurakurai da laifuka, kama amarna al imamu Ali alaihi salatu wassalam, kamar yadda Imam Ali ya umurce mu alaihi salatu wassalam. Fa an tariqi mumarasati riyadal jismiya, to su kuma ta hanyar da ake riyadan jikin, min al-imsaki an akalil muqawwiyati, mutum ya takaita daga cin al-muqawwiyati, abubuwan da ke ƙarfafa jikin. Ba ya ce sai ka rami ka zama skeletal ba sannan ka ce astaghfirullah, to ga hanyar da za a bi. Bakin cin abincin za ka yi ba, sai ka guji al-muqawwiyati da al-munashshitati. Eh, akwai muqawwiyati, akwai munashshitat, masu wartsake jiki ko abin nan. To shine wal munashitat was siyam al mustahabbi, sai kuma mutum ya zumci irin wannan azumin. Kamar kaga yanzu wannan azumin Rajab, Sha'ban, kaga wata garabasa ce, garabasa ce mutum ya binnan ya rage abin da ya baya, ya kuma ƙara akawun ɗinsa, akawun ɗinsa zai ƙaru. Wasu siyamil mustahab aw wajibi idza kana fi dhimmatihi siyam wajibin, ko in ana bin sa na wajibi ya rama, kuma ba abin sa na wajibi ya lizimci na nafila. Yuzibul luhuma, to wannan sai zama naman jikin mutum ya ragu, ya narke, allati nasha'at ala jismihi min al-haram, wanda aka ci haram aka gina shi, wal ma'asiyati da sabo, aw ayyamil khataya wal atham, ko kuma wanda ya ta birgima a cikin lokacin kurakurai da laifuka bai farka ba sai yanzu. Wa an tariqin riyadar ruhiyya, shi kuma riyada ta ruhi, min al-ibadati, to sai ibadodi na filfili kenan ko, da zikirori da karatun alqur'ani da sauran abubuwa, wal manasiki, jami'in ibada shi ma mansak, ya tadarakul huzuz at-tabi'iyya, to wannan zai sa ya daski ɗabi'ansa, wato hazzinsa na ɗabi'a, ma'ana insha Allah sai wannan ya tafi, wannan ya mai gurbi. La'anna suratul ladhati at-tabi'iyya la tazalu mathilatun fi dha'iqatin nafs, domin surar jin daɗi na ɗabi'a wanda aka saba da shi yana nan cikin rai. Akwai wanda muke magana da shi, ya ce mani, ba zan faɗi sunansa ba saboda wannan misalin, ya ce mani lokacin 19 wajen 60 years, 60 ko 60 wani abu, suna cikin mukarraban su Ahmadu Bello.
Suna cikin makarabansu. Ya ce to sai suka je wani gari can cikin Taraba ɗin nan. Ya ce sai aka kawo wani tsire ya ci, suka ci wannan tsiren suka ƙoshi. Ya ce to har yanzu maganan nan da nake da kuma lokacin tsakanin wancan da wannan an shekara kusan 30 ko fima. Sai ci har yana jin daɗin tsiren nan, in ya tuna sai ya ji daɗin tsiren cikin makoshin shi. To haka ne, kai ma kana da irin wannan, ko wani abin da ka taɓa ci ko ka taɓa sha wanda in ka tuna sai ka je ina ma za ka same shi yanzu. To asar ɗin kenan, shi ake ce ma asar. To da laifin jiki da laifin ruhi duk haka suke, duk suna da wannan asar ɗin. To shi ne wa ma damat aliqatun biha targhabu ilaiha nafs, ma daman raina nan kuma ta ɗamfaru da wancan abun, to za ta ji tana kwaɗayinsa ko da yaushe tana kwaɗayinsa. Sai ta kai ma ko gashi mutum bai so. Shehu Usman ta gamar labira mace a cikin wata riwaya aka ce sai marmarin gasasshiyar kaza, sai aka gaso ko aka kawo masa, da aka aje sai ya tura kirjinsa gaban tire din, ya ce to cikin da ke kike so. Ya ce ku ɗauke ba ta ci, ta fasa. Sai aka hada ta. Ke kike so fito ki ci, ga yana. Ya ce ku ɗauke ta fasa ba ta ci kuma yanzu. Shi kenan. To ka gani malam. Haba malam, habawa. Kai malam.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ai inni ne wannan malam, ai hani'an mari'a insha Allah. Hani'an mari'a. To ka gani. To haka yake. Wato akwai wasu abubuwa saboda riyada badaniya da ruhiyya, tun kana marmarin su kana sha'awar sai su fita ranka, ko ka gansu baka kula su. To haka kuma ake buƙata kenan, haka ake buƙata. Ko da zaka gansu ma baka kula su, ba ma su ne matsalar ka ba yanzu, saboda ka samu abin da yafi wannan. Shine ka yi wusuli, ka samu wani nasibi na haɗuwa da Allah, sai wannan abin sai a ɗauke maka shi, baka jin shi. To ka gani. Ba ji ba. Yau hoto. To shine waya ashiqu hal qalbu ko? Ni ya cire mana lam din. Amma dai qalbu ne. Waya ashiqu hal qalbu, zuciya na begen wannan abun. Na begensa har ma mutum ya riƙa mafarkin abun. Allura ai. Da na ba da wani labari da an man dariya. Da an mara dariya. Ko? Ko mun faɗi a yi dariyan haka nan. A to shi kenan, tun da an yi dariya ma shi kenan ya wadatar. Lokacin waƙen Abacha. To an aiko da 'yan sanda daga Abuja da sababbin motoci Peugeot Peugeot, nan suka yi asuba ƙofar gidanmu, tsohon Markas. Wannan kwamishin 'yan sanda ke gaya ma an ce in kai ka Abuja ko da rai ko ba rai. To su waɗannan sun zo da motocinsu. To sai aka yi sa'a ko wani dalili ya sa bani gidan. To sai muka dawo da safe aka zo aka ci gaba da rayuwa kamar da aka saba. To shikenan sai wani ɗan uwa ya zo kawo min ziyara. Sai ya zo mun hadda kaji. Na jin kamar guda biyu ne kajin nan. Sai kuwa aka gyare su wajen mareci. Aka gyare aka soye, aka zuba cikin kwano, aka rufe. Na shigo na zanna na harɗe na buɗa, sai mutanen suka dawo. To ya zuwa yanzu dai ban san inda kwanan yake ba. Ballanta da kajin. Kuma wallahi na yi ta mafarkin su. Ai zan ce zan baku dariya. Wallahi.
محمد.
Lokacin na riga mafarkin su zai ga ni kamar na buɗe zan ci, wani ma na fara ci sai in farka an gaba kofi Aisha. Sai daga baya to kajin da ban ciki ba na har inda muke yau. To gay azalimai mu shi ne. Amma wannan da ya zama tashin zance kawai shi kenan, ya riga ya wuce kuma. Shi ne. To kaga yadda rai take ɗamfaruwa da abu. Shi rai ce ta ɗamfara da abu. Waya ashiquha alqalbu wa yukhsha min lahzati dughyanin nafsi wa tamarrudiha ala sahibiha wal iyad billah. Ana jin tsoron kada wannan abun ya duguyani, ma'ana ya wuce iyaka. In wannan abun ya wuce iyaka akwai matsala. Wa tamarrudiha kuma zai sa ita nafsu ɗin ta yi tamarrudi, ta gagara a shawo kanta. Shine tamarrudi. Saboda in ta balle daga lizamin ta bata jin tarba, ma'ana bata jin wa'azi, bata ɗaukar darasi. Gashi na mata gani mutane ba su jin wa'azi, ba su ɗaukar darasi, sai sun fada sannan sai su dawo cikin hayyacinsu. Fala budda ala saliki li sabilil akhirah, dole ne wanda ya kama hanyar lahira, wa ta'ibi mai tuba anil ma'asi daga zunubi, ay yuziqa ruha alamar riyada. To dole ka dandana maka kanka wannan alamar riyada ɗin, raɗaɗin wannan riyada ɗin, kamance wa'annan abubuwan da tunaninsu da sauransu su fita ranka ma, yadda koma ga su gaban ka baka damuwa. Alamar riyadar ruhiyya wa mashaqqatil ibada, da wahalan ibada. Fa idza sahira laylata, idan ya rasa dare, wato ya rasa barci kenan, sahar, hirar dare, yayi tayi yayi tayi fil ma'asiyati, a cikin sabo, ta daraka bi lailatin min al ibada. To sai ga cewa kwana nawa ya bata yana bata dare a wurin hira da shiriri ta misali. To sai ya zo ya mai gurbin su da salloli da ibadodi. Wa idza asha yawman wahidan ma'a al-ladha'id tabi'iyya, idan kuma aka wayi gari wani wuni ya sha lagwadansa, ya sha garansa, tadaraka bi sawmi, wannan yinin kuma sai ya raya shi da azumi. Shekara nawa yana kece reninsa, yana cin abin da yake so, ma ɗaba wa lazza, to sai ya mai gurbinsa da azumi. Wal mustahabbatil munasiba, da kuma abubuwan mustahabbai na munasabobi, kamar irin wannan azumin Rajab wanda yake akwai bonus a cikin lada, kamar azumin Arfa ko kamar irin su siyamu Dawud da makamanta irin waɗannan abubuwa masu ɗimbin falala, ga su kaɗan amma suna da falala. To shine hatta ta tahuran nafsu min kulli atharil ma'asi, har ita ranta tsarkaka daga dukkan datti na zunubi, wa tabi'atihi, da abubuwan da ke biyo baya, allati hiya ibara an ta'alluqi hubbud dunya bin nafs. Wannan shine ake ce ma ta'alluqu nafsu bid dunya, wato kamar ita ran tana ɗamfarar duniya, shi yasa take ɗamfara da abun duniya. Ko da mutum bai gane na son duniya ba, mai son duniya ba ne. In yana son kayan tarkacen duniya, to shi mai son duniya ne. An lura ai. Amma ba yana nufin ya nisance su batatan har abada ba. A'a, zai ɗauki daidai buƙata. Abinda ake buƙata kullum shine daidai buƙata. Afwa. Ma'aziratan. Ya ɗauki daidai buƙata. Abinda ya hau kan buƙatar sai ya aika da shi lahira. Ya adana shi lahira, ka Buhari ya amshi. Ba haka ba Buhari zai amshi. Shi kenan. Ba sabbin ba tsafin. Hato. Ce rage kai lahira kan Buhari ya karɓi. Shi kenan. Ba tsahin kuɗin ba sabbi. To ka gani. To. Sai ce me warsuhiha ko? Warsuhihi fiha. Abun ya zama yayi tushi, ya ginu a ciki. Rasakha wa tatahharu min kulli zalika, mutun ya tsarkaka dukkan wannan. Na'am, takunu tawbatu bi hadhihi sura akmal. Wannan tuba za ta zama tafi kamala. Wa ya'udu nuru ila fitratin nafsi, sai kuma ya zama abin nan haske ya dawo zuwa ga ita fitira din ta asali. Kamar yadda magana da na fara can baya cewa cikin littafin Imamu ya kawo maganan cewa gobe kiyama za a ga hannun mutum kaca-kaca, sai a ce a haka za to fazul amanat.
Sadda ka zo duniya haka hannunka yake, haka muka baka shi dama kaca-kaca da dakune-dakune. A haka za ta fazul amanat, haka ake adana amana, mun baka amana haka ka lalata mana ita. Sai a zo ga ido, a zo ga kunne, a zo ga kafa, a zo ga duk gababu, a duba a gani in sun tsarkaka ta hanyar riyabatul ruhiyya wal badaniyya, sai a je da su tsaf tsaf, ce to maraba da wannan, ya kiyaye amana. In kuma ya je da su kaca kaca, to shikenan sai a yi mai wannan tambaya. Haka ake kiyaye amana? Kaga me yayi? Cin amana. Ya ci amana ne hannayensa da gaɓaɓuwansa, ya ci amana. Sai a ce to shikenan su gaɓaɓuwan su yi magana. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malu. Qalu lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Sai a toshe bakin, sai a ce gaɓaɓuwan su yi magana. Wannan su ce an yi kaza da ni, wannan su ce kaza aka yi, a kaza an ga kaza an yi waye da sauransu. Me yasa kuke mani shaida ne? Su ce to Allah da ke sa komai ya magana shi yasa mu yi magana, mu ma ba zaɓin mu ba ne. To ka gani, to kaka idan mutum ya san da wannan ba sai ya ɗauki mataki ba? Yawwa, sai mutum ya ɗauki matakin gyara daidai gwargwadon abin da yake iyawa. Allah ya ga zuciyarsa cewa shi mai nadama ne kuma yana ƙoƙarin ya gyara abin da ya lalace, duk da halin da muke ciki na yanzu wanda ita al'umman ba ta taimaka ma mutum. Shi yanayin da ake ci bai taimako, yanayin da ake malam bai taimaka ma mutum wurin gyara, bai taimakawa, sai dai ya taimaka wurin lalata. Saboda haka kamar da su malam suke faɗa wani lokaci can baya cewa idan mutanen Legas suka tsare hamsu salawatu, to su sun gama je sun yi jihadi, iyakar jihadi, saboda ba yanayin da za a yi abin da ya wuce haka nan. Mutum ya tsare hamsu salawatu a cikin lokaci to ya yi jihadi babba, ya gyaru. Gane yayi saboda yanayin abin nan ɗin. To shine akwai bukatan ya zama mutum ya ɗauki mataki, matakin da zai bashi dama ya je da wannan amanan yadda aka bashi, ko alal aƙalli wani kaso mai yawa. Aji kamar misali mutum ya je da 50%, ina laifi? Ko 50% ai ba laifi, ko kuwa ɗan ƙara ya kai kamar 60 pass kenan, ko me B ne, merit ne? To dakta credit ne? To dakta ya ba da maki. To an samu credit. Kalla mutum ya je da wannan 60%. Kuma fa wannan abubuwan da muke faɗa ba zai hana mutum walwala ba. Duk magana ce, alaƙa ce tsakanin mutum da Allah wanda ba kuma mai ganin ta. Tsakaninka da Allah da kai ka san me kake yi. Ballantana a ce a zama za ka yi masallaci ka tare ka ki mu'amala da kowa, ba haka ake nufi ba. Ba ana nufin ka daina mu'amala da kowa ko ka daina ci da sha ko ka daina zirga-zirga da kai da kawo, duk ba wannan ake nufi ba. Ana nufin zuciyarka ta inganta, ya zama kana tare da Allah, ka san cewa wannan daidai kake, ka san wannan ba daidai kake yi ba. To wannan ya wadatar. Ka san kuma wannan kai ka san me kai ma Allah yanzu kake mai gurbi. Kai kana ganin kanka mai laifi ne, ba kuma da zaka kawo ma kanka kamala ko daidai. A gani? To shine Dawud alayhi salam Allah ta'ala ya aiko masa kai albishir ga masu zunubi, ka tsoratar da masu tsoron Allah. Ce to masu zunubi in na masa albishir ce ina karɓan tuba ko da yaushe, duk sanda mutum ya dawo shi duk karɓe shi. Su ko masu ibada masu ganin sun kai, to su ji tsoro, in ba haka ba, in ba su yi taka tsantsan ba, zan jarrabe su da ujubu, zan jarrabe su da al'ajabi, mamakin aiki. Mutum ya riƙa mamakin aikinsa, yana kambama aikinsa cikin zuciyarsa, yana ganin shi ya yi kaza, yana kaza. Wa hadhir siddiqina, siddiqai ka ce masu ka shaidun su da ni, su bi a hankali. Amma masu zunubi ce musu albishirinku, ba matsala, ku taho, shirye yake karɓe ku. Amma masu yin aiki suna ganin suna yi, to ka shaidunsu. In ba su yi taka tsantsan ba, zan jarrabe su da ujubu cikin zuciya. In na jarrabe su da ujubu sun tashi aiki. To ka gani. To sai ya ce Wa yastamiru fi guduni ishtigali bi hadhihi al-umur, sai ya ci gaba a cikin gudun tsatsaki ko tsakiya ko cikin ko lokacin, fi gudun ishtigalihi, a lokacin da yake shagaltuwa bi hadhihi al-umur da wayannan, at-tafakkur, kuma ya riƙa tunani, wa tadabbur, da bi a hankali yana la'akari da abubuwa, fi nata'ijil ma'asi, a cikin sakamakon sabo, wa shiddatu ba'sil haqqil muta'ali. In ya kalli saban sai kuma ya kalli tsananin azaba Allah da ƙarfinsa, cewa ma'ana babu sabo ƙarami. Nam akwai abin da ake ce masa ga'ir, akwai abin da ake ce makaba'ir. To amma su ahlul lahi ba su ganin wannan, suna ganin duk sabo sabo ne, saboda ba laifin suke kallo a matsayin ƙarami ba, wa suka yi mawa shi suke kallo. Ko yawwa, yanzu misali mutum ya karya doka, ya karya dokan shi mutum kwaman mutum haka nan sai ya karya doka ko ta hanya ko ta doka da sai ya karya. To fa ba daidai yake da alƙali in ya karya doka ba. Alƙali ya fi kowa jin tsoron doka. Ko in alƙali ya karya doka ya san shi ya san me yayi, saboda ya san ma'anar doka. Amma kai da baka san ma'anar doka ba, kana iya karya baka ma san ka karya ba, sai an je kotu sannan a ce maka kayi laifi iri kaza, ka ce ake baka sani ba. Har mutum ya nemi afuwa sai a ce to an yi maka rangwame saboda karan farko kenan. Amma alƙali karya doka fa, ko yawwa, tana yiwa kuma misali kamar ɗan sanda ko soja ya fi ka tsoron bindiga, dan me ya santa. To wanda suka san Allah su suka san me su suka san tsakaninsu da Allah. Saboda ko makaruhi in suka yi sai hankalinsu ya tashi. So ba suna ganin makaruhi ba ne, ma'anar makaruhi shine baka kyauta ba, shine ma'anar makaruhi, tunda ba zunubi za a baka ba. In ka kaji wannan ya aikata makaruhi, ma'ana yayi bai kyauta ba. To su ba su a ce musu ba su kyauta ba, tsakaninsu da Allah ba su san a ce ba su kyauta ba. To shine sai ce wa shiddatu ba'sul haqqil muta'ali wa diqqati mizanil a'mal, da kuma shi ma'aunin da ake aikata aiki yana da diƙa. Ma'ana diƙa shine ba abin da zai wuce shi sai ya auna shi, ba ya kuskure ma'ana. Ko yanzu akwai abubuwa irin su kwamfuta da sauran, kamar yanzu wannan wayar da ke ɗaukar hoto, in ƙuda ya gita za ta ɗauke shi, haka ne, za ta ga ƙuda. To akwai kayan aune aure yanzu misali akwai abin da za a sanya jikin ruwa, wani madubi a haska ruwa, in aka haska kaga abin da ke ci baka iya sha, saboda madubin na da dukkan da zai ɗauko wannan, ido bai gani amma shi yana gani. To mizani na auna aiki haka yake, ka sani cewa ba abin da zai wuce a wurin aiki, a wurin mizani, sai ya gan shi ya auna shi. Kan mutum ya ɗauka akwai laifin da Allah ya manta ko akwai abin da ba za a gani ba. Wa diqqati mizanil a'mal wa shiddati azabi alamil barzakh, da tsananin azaban duniyan barzakh, wal qiyamati, da kuma in an tashi. Barzakh shine inda ake kwanciya kamun alkiyama ta tashi, kabari kenan inda rai yake aji. Wal ya'lam wal yulqin an-nafs wal qalb, mutum ya sani kuma ya laƙana ma zuciyarsa da ransa, bi anna kullu zalika nitajun wa suwar hadhihi al-a'mal al-qabiha, duka wayannan wato sun faru ne, nitaj, product, abin da aka samar ko ya samu, wasu hadhihi al-a'mal al-qabiha, da kuma hoton wayannan ayyuka munana, wal mukhalafa ma'a malikil muluk, dukan da saba ma sarkin sarakuna Allah ta'ala kenan. Wa na'malu ba'da hadha al-ilmi wa tama'uni, to muna fata bayan wannan ilimi da mutum ya samu, wa tama'uni, da sa ido, a tama'uni sa ido, lura sosai shine lura, an tamfaran nafsu anil ma'asi, wannan zai sa rai ta guji sabo, wa tartadi'u, ta tsorata, bi shakalin kamilin wani ha'i, kwata kwata an gama kuma shikenan, ko da lada aka bashi bayi, ko ga kaza aka ce ya sabi Allah ba zai sabe shi ba. Wa yantahi bit tauba ila natijar matluba, to wannan zai sa mutum ya tuba kuma a je ga natijar da ake so, wata timmu taubatuhu wata kamulu, tuba ta cika ta kammala. Fa hadha al maqam, to mu yada zango, to mu tsaya. Fa hadha al maqamani min al mutammimati insha Allah. To Allah kai mana dace.
Salatu ala Muhammad wa
To shi ne. Allah taimake mu. Allah ta'ala ka sa mu dace. Kaga idan mutum wannan shi ne a gabansa, abubuwa za su yi masa sauƙi da yawa. Damuwoyin mutum sukan ragu idan mutum shi ne wannan shi ne a gabansa. To damuwoyi sukan masa sauƙi. Matsaloli bai da abin da ko aire ko a mutu ko aire bai da shi. Sai ya samu kaza ko a mutu ko aire, ko sai kaza ya ɓace ko ya tafi ko a mutu ko aire. Saboda yana da abin da ke gabansa wanda ya wuce wannan. An lura ai. Idan mutum ya sa kansa gabansa, to kuma wannan shine asasin gyara. Maidanukumul awwalu anfusukum fa in antum aqdartum alaiha fa antum lima siwaha aqdar. Imam Ali alayhi salam. Fagenku shine rayukanku, kawukanku. Kawukanku. In kuka samu dama akan ka kuka iya control ɗin kawukanku, to za ku yi control ɗin komi. Duk duniya za ku yi control ɗin komai. Zai zama muku da sauƙi. Amma in kuka gaza, to ba abin da za ku iya control. Ba magana ba ali yan uwa masu ra'ayin cewa harka ta zama abin da ta zama, saboda haka kowa ma ya kamata ya sauka daga motar ya kama gabansa. Tun da duk abubuwa sun ya mutse ne, sun ruɗe, an rasa ma ina aka sa gaba waye da sauransu. Na ce a wannan wahayin shedan ne. Wannan wahayin shedan ne. Ai shi abin mai sauƙin ganewa ne. An lura ai. Akwai abin da ake ce ma barnamaj, program. Akwai abin da ake ce ma coordination. Kana da program, kana da coordinator. Wato kana da wani tsari da kake so ka yi ga masu gudanar da shi. To idan masu gudanar da shi suka zama matsala ko aka samu matsala tsakankanin su, program ya samu matsala? Wato shi ne. Harka program ɗin Allah ce. Ba la ilaha illa Muhammadu Rasulullah ba ce? Ba maganan bara'a da wala'a ba ne? Ba maganan ibada ne da nufin lahira ba? Da yan uwantaka da ibada da ƙoƙarin tabbatar da addini ba su ba ne program ɗin harka? To me ya lalace a ciki wanda za a gyara? Wanda suke gudanarwa su ne suka samu matsala. To kuma ba mai da'awar isma, ba wani masumi a cikinmu. To sannan kuma in ka tsaya da kyau, inda za ka ba da maki, ƙila ka ba harkar nan 80 bisa 100. To saboda 20 sai a rusa 80?
صلاة على محمد محمد.
An lura ai. Sunnatallah falan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunnar Allah haka ta gada, ba kuma canji a sunnar Allah, tafiyar haka take. Abinda ake buƙata ka fahimta, ka yi abin da ya kamata. Abinda ake buƙata kenan. Saura kuma na Allah ne. An lura ai. Ba ta da wani matsala harka. Ba ta da wani matsala. Coordinators masu tafiyarwa su ne ke da matsala. Suke da matsaloli. To ina mafita in an samu irin haka? Me mafita? Me mafita in aka samu coordinators suna da matsala, amma project, program ko project shi bai da matsala? To me abin yi? Ka yi daidai ka bar ba daidai ba. In ka ga ba daidai ba, kar ka yarda ka aikata haram ko ka a haɗu da kai a aikata ba daidai ba. In wannan ba daidai ba ne, bar shi kawai, yi daidai. To sai ya zama kai kana tafiya bisa program ɗin. Wato kenan ka iya cewa program ɗinmu na harka lafiya da wake, coordinator suna da iskali. Amma in ka ɗauki harkan Ikhwanul Muslimun, su kuma za ka ga su kuma coordinators ɗin kowa ya kai galibinsu.
In ka ɗauki irin su Sayyid Sabiq, irin su Ibn Sayyid Qutb, irin su Muhammad Qutb, irin su wane ne, ka ɗauki wannan manyan malaman, kowane ya isa ya magana duniya ta saurare shi, ya rubuta littafi kuma ya rubutu, ya bayyana da fikira kuma ta tsayu. Kowa ya kai bijimi ake cewa ko? Kowane bijimi ne, amma program suna da matsala. Saboda suna ƙoƙarin shi addinin sai sun kutsa shi cikin abin da ba addini ba kuma. Shi yasa ba su da nasara a ko'ina. Suka kasa nasara a Tunisia, suka kasa a Algeria, sun kasa a Iraq, abin nan a Sudan, sun kasa a Turkiya, sun kasa su Misira, sun kasa, sun kasa, sun kasa. Ga mutane da fikira da sun kai da thakafa da wayewa da ilimi da cancanta da shaja'a da sadaukantaka, amma program suna da matsala. Mu kuma muna da program mai kyau, amma mu muna da matsala. An lura an bambance wannan? Saboda to in ka samu kanka irin wannan, to shine sai kai daidai ka bar ba daidai ba. To magana ta ƙare. So ba maganan a kawar da a ce ko an sauka daga mota ko da wannan wahayin shedan ne. Wannan wahayin shedan ne. Za ka bar addinin Allah? Kuma yanzu ka ce to shikenan ba bara'a da wala'a za a yi ba, to me za a yi? Faɗin mu ji me za a yi? Menene daidai kuma? So to ta irin wannan hanya ta haka kuma ake samar da coordinators masu quality, masu inganci, ta hanyar shi mutum a wajahantar da shi akan kansa ya san shi wane ne shi, me alakansa da Allah, me nauyinsa. Yanzu na tsammanin aka ba kowa sikeli zai iya auna kansa. Ya zuwa yanzu da ɗan karatun da muka yi, kowa zai iya sa kansa sikeli ya ga nauyinsa wurin Allah. To da wannan nauyin naka Allah zai aiki da kai? Ko kana bukatan ka samu wani ma'auni ne na musamman? Ko ba lura ba. To zaka duk bayan Allah da suka wuce na gargaru wanda suka yi aikin abin nan akan rayar da addini, to suna da nauyi. Suna da nauyi a mizanin su. Da wannan bawan Allah da ya rubuta littafin nan da ba da nauyi bai rubuta wannan littafin. Nauyinsa ya kai maka ga aikin da Allah ya dafa masa yayi. Allah ya dafa masa yayi. Shi kadai. Sai Allah ya dafa masa sai yayi. Shehu Usmanu shi kadai ta gama da Rahmati Allah ya dafa masa yayi. Ko ba lura ba. To mun Allah ya dafa mana insha Allah za a kai. Amma fa sai an samu wanda da gaske suke yi. Na'am, da gaske ake alhamdulillah. Amma lalle sai an sadaukar fiye da wanda ake yanzu. Kuma sai mutane sun san kansu. Kuma nan ɗaiɗaikun ko da 'yan kaɗan ne, to sai a ce masu fi'atan qalilatan galabat fi'atan kathiran bi ko da su 'yan kaɗan ne, to Allah zai amfani da su. Amma in zama inna rididi, to fa sai dai mutum ya ƙoƙari budun-budun cikin teku ya samu shi ya haye ya kai gaba, ko ba ka ba, ba magana a gudu tare duk baki ɗaya a tsibin, sai dai mutum shi ya budun-budun ya samu ya fita. Ba kuma wata hanya sai wannan. Inda ana son, inda addini ake so a yi, ba kwaskwarima ba. In kwaskwarima ake so ga hanyoyi nan da yawa da za a yi ba addini kwaskwarima. Amma in addini ake so ya zama 100% shi yake sawa shi yake hanawa, to fa ga hanyan kenan. Wannan ita ce hanya kaɗai, ba wata illa ita. Amma in kwaskwarima ne, to mutum zai iya kafa kowace ƙungiya, ya shiga kowace ƙungiya, ya sai ma addini kwaskwarima, ko ya da ilimi, ko ya gina gidan marayu, ko ya infaki, ko ya abubuwa hanyoyi daban-daban ga suna, ya je ta yi, zai je ta yi. An lura. Amma addini ake so khalisan, tsaftataccen addini daga sama har ƙasa, da hukuma adala, to ita ce wannan hanya, ba wata sai ita. Surutai ba za su kawo tabbata addini ba, ballantana soke-soke da maganganu da ɓatinci ko kuma guri da sarai. Idan haka wani muke magana da shi yake cewa kamar shi ya fi da rai daga tabbatan addini. Ce to ai wannan saban Allah ne kai kake, ai saban Allah ne. Allah shi ya ce ya shirya zai yi, amma ya sa sharuɗa.
Kai baka cika sharadin ba kuma ka ce bai yi ba. Me Allah ta'ala ce in tansurullaha. To da baka taimakon Allah bai, me ya faru? Kai ne baka yi ba. Shi ne magana. Kai ne baka yi ba. In ka taimaki Allah zai taimake ka tabbas. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Amma kai baka yi naka ba, sai kuma kana tuhuma Allah ba zai yi ba. Sai ka ɗauki gazawa ka danganta ta zuwa ga Allah. To haka kuma masu ko da ke wannan shi kuma kharijul mawdu wanda ya shafi mutanen ƙasa, al'umman ƙasa, masu cewa Allah zaɓa masu nagari. Yanzu ittifaƙan yanzu an haɗu akan wannan kalma ɗin. Yanzu an bar ma Allah zaɓi. Yanzu duk an taru an bar ma Allah zaɓi. Allah ya zaɓa mana alheri, mun yi kuskure da mun ce mun ɗauka shi ne alheri, amma yanzu mun bar ma Allah ya zaɓa mana alheri. Kafin haka suke cewa malamai fa akan mimbarin masallaci, malamai ba kamun ban cika son kalman jahilai ba, malamai kamun wanda ba malamai ba, abinda suke faɗa kenan. Sai ni ce to ai shi ma wannan abinda kuke cewa Allah ya zaɓa muku wanda ya fi zama alheri ko abinda ya ke alheri, na'am, ba da za a yi mutane su zauna kara zubi. Labudda linnasi min hukuma, imma barratan aw imma barratan aw mene fajira. Eh haka ne, hadisi Imam Ali ne alayhi salam. Dole mutane su zauna ƙarƙashin gwamnati ko ta kirki ko ba ta kirki ba. Barratan sai ya faɗi barra ɗin ita ce wadda ta cika sharuɗan Allah ya ba ta take gudanarwa. Fajira ita ta sauka da tafarkin Allah amma tana tsare hudud, haddodin Allah ana tsaidawa, ana ba kowa masu haƙi haƙinsa, ana kaza ana kaza wanda aka sani, amma ba ta da authority daga Allah. Ma'ana ba tsarin Allah bane, amma ana ba kowa haƙinsa, ana kiyaye jinin mutum, ana kiyaye hanyoyi, ana kiyaye rayuwa, dukiya, ana ba kuma kowa, ana raba baitul mali, in ji Imam Ali alayhi salam. Fajira kenan. Mai ita zai je gaban Allah a ce mashi wa ya saka karambani? Karambani wa ya saka? Ce Allah na yi adalci, na ba kowa haƙƙinsa, na yi kaza an kaza. Ce to wa ya saka? Ka samu authority daga wa? Don Allah cewa ya qul Allahumma malikal mulk. To da ya bada bai ce ga yadda za a yi ba, sai ya bar maka kai da kanka. Da ya baka sai ce kai da kanka, ko ya faɗi yadda za a yi. Wa nahkum bainahum bima anzalallah wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika fa ulaika fa ulaika. Ko afa hukumal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu la hukuma liqaumin yuqinu. To duk mu ɗauko wannan ayoyi mu dabbaka su akan kasan nan. Wannan hukumul lahi ake ko hukumul jahiliya? To cikin hukumul jahiliya kuke so Allah ya zaba maku na kirki? Idan akwai na kirki cikin jahiliya, me yasa Allah ya soke ta? Cikin jahiliyan sai Allah zai yi ribas yanzu ya fasa cewa da ya ce wannan hukumar jahiliyyati ne, to amma yanzu ba na jahiliya bane, bari in zaba maku na kirki. Haka kuke so Allah ya ribas? Ko ku ne za ku yi ribas ku bi na Allah? An lura ai. Wa ahlikum bainahum bima anzalallah, kai musu hukunci da abin da Allah ya saukar. To ana hukunci da abin da Allah ya saukar ne? To wayanda ba su hukunci da abin da ba Allah ne ya saukar ba, suke hukunci da abin da ba Allah ne ya saukar ba, kuma a cikin wannan ne kuke so Allah ya zaba muku na kirki? Menene kirki cikin wannan to? Saboda haka maganan cewa Allah zaba na kirki ko Allah kawo mana na kirki ko wani mai Allah ba mu yi mana zabi na kirki, ta mayar tana ne da abin da kuka yi can baya da wannan iri ɗaya ne. Saboda haka ko kun zaɓen ba abin da za ku gani, saboda ba shi Allah ce ku yi ba, ba ita ce hanyar ba, ba kuma haka Allah ya ce ai ba. Alal aƙalli ga musulmi mu ce sabon Allah yake. Me lada sabon Allah? Alal aƙalli idan shi wanda ba musulmi ba yayi, to da shi da abin da yake dusu tafi can su suka sani misali. To wanda ke musulmi kuma sai abin da ya san kuma ba haka bane, to yanzu me yake yi? Sabon Allah. To shine ake yi. A cikin sabon Allah Allah zai zaba muku na kirki. Dama cikin sabon Allah akwai kirki.
Cikin masu saban Allah akwai mutumin kirki? To shine 'yan Najeriya ke nema a yi masu. Malamai musamman, wai malamai akan membari zaba musu na kirki. To ku ce ya zaba muku, a zaba muku ga ina. Ku je ku ga nan ya zaba muku na kirkin. Ku je ku ta yi. Ba wani magana na kirki. In za a yi dawo wurin Allah a dawo ma Allah. Ba za a dawo ma Allah ba a ce Allah mun bijire maka gaban kanmu muke. Ba mu sauraron ka shikenan. Illa iyaka. Ya ce ku yi kun, ya ce ku bari, ya ce ku yi kun ki ku yi, ya ce ku bari kun ki ku bari. Sai kuma ku tursasa mashi sai ya zaba muku wani wanda kuke so ko kuma? Haka ake yi dama. Cikin abin da Allah ya yi kwandemin ɗinsa ya ce ba haka ba ne, ba daidai ba ne, jahiliya ne, ɓata ne. A cikin Allah, cikin ɓatan Allah zai zaba muku na kirki. To ya zaba muku na kirkin mu gani. To kana nufin taiwa ne ce, to kana nufin azan na kara zubin ce, a ba haka nake nufi ba. Ai ga hadisin Imam Ali na kawo. Ba haka nake nufi ba. Amma abin da ke akwai shine liya halaka man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Wanda zai rayu ya rayu akan hujja ya san me yake, wanda zai bata ya bata akan hujja ya san me yake yi. A matsayinka na musulmi ka san saban Allah kake. In kana da wani uzurin da zai halasta maka saban Allah a wannan, to wannan kuma kaga tsakaninka da Allah. Amma ka shiga masallaci kana ce ma mutane kaza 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 da sauko. Na'am, ko baka jefa kura ba za a yi hukuma, kuma za a yi gwamnati. Wadda ka jefan aka yi gwamnatin me ta amfane ka ya zuwa yanzu? Da ka jefan, wadda ka jefa mawan aka zaba, me ta maka, me ta amfane ka da shi? Kuma nan program ɗin makiya annabi ne. Wa ya kawo democracy? Kafirai. Program ɗinsu ne. To shi ne zai Allah zai dafa ma ya zaba muku na kirki cikin program ɗin makiya Allah, makiya annabi. Wa ke jagorantar demokuraɗiyya a duniya? Ina ne marja'i, marja'ul ala a demokuraɗiyya? To shi wannan program ɗin naku za ku ɗauko ku kawo masallaci kuma Allah sa ya zaɓa muku na kirki a ciki. Me ya same ku ne? Me ya same ku? Me ya sami kwakwalanku? Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? اللهم صل على محمد وعلى علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا رب زدنا علما. Allah muna roƙonka ka yafe mana kurakuranmu da zunubanmu, ka tabbatar da mu akan gaskiya. Allah muna roƙonka ka ƙara ma jagoranmu lafiya, ka inganta lafiyarsa da ta iyalinsa, ka sa masa mafita, ka arzuta mu da dafa masa cikin wannan al'amari. Allah ka tsare mu, ka tsare mana mutuncinmu da na iyalanmu, ka tsare mana arzikinmu, ka tsare mana lafiyarmu, ka inganta tattalin arzikinmu, ka zauna da mu lafiya, ka tsare mana jinananmu da mutuncinmu da wuraren ibadarmu, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu, malam ilmin Qur'ani, marasa lafiyar mu Allah ba su lafiya, mu da muke da ita Allah inganta ta, ya ba mu daman yin da'a da ita. Allah muna roƙonka dan girmanka da isarka ka kasance tare da mu. Wannan azalama hukuma da ta sanyo mutane gaba, duk da yake su ma mutane akwai nasu, har yanzu ba su daddara ba, har yanzu suna zato, haka za su karata akan zato zato. Muna zatan wannan in aka yi wannan zaɓen na gaba komai zai yi daidai, zato zato. Shikenan in kai sa'a ka zaton yayi, to in kuma ka mutu cikin zato kuma dai kai ka sani. Mu dai mun yanke ƙauna, a mu ba mu zaton akwai wani abin kirki, mun yanke ƙauna, mun koma ga Allah. Muna nan dikin dikin ko shekara 100 nawa za a yi, in mun mutu yayan mu su kama. Allah ka gazgata mu, ka tabbatar mana da wannan bi haƙƙi Muhammadin wa alihi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله.
Da Allah ɗalibai